Al'amarin Hassana kuwa ba a cewa komai, sai dai a ce Allah ya kyauta, saboda ita ta kasance tun da ta wannan balagar ba abin da yake bata matsala irin durinta. Kullum da ta ga maza sai ya riƙa mata zut zut. Duk wani namiji da yake shiga gidansu, inda ya ɗan fara girma, ya fara balaga ko kuma wanda ya balaga, ya san bata da abokin wasa sai namiji. To akwai wani almajiri wanda ba irin baran nan suke ba, amma yaron gidansu ne. To tana yawan wasa da shi, kun san almajirai ba su da kaya sosai. To akwai wani wandonsa da yake sawa mai sharara. Hassana ba ta da aiki sai kallon burarsa a koda wani lokaci. To kuma iyayenta dama ma'aikata ne, babanta ba mazauni ba ne, uwarta kuma ma'aikaciyar asibiti. Sai almajirin yana shigowa ana cewa da shi Murtala, sai ta ce mishi, "Murtala, zo." Sai ya ce, "Ke ban san rashin kunya, ke kin raina ni." Sai ta ce, "An raina ka ɗin mana, ka zo, ka zo na ce." Sai ya zo ya ce gani, ransa a ɓace. Sai ta riƙe hannun shi ta ce, "Ka zo, wani aiki za ka yi min a ɗaki?" Sai ya ce to. Ya je ƙofar ɗakin ya tsaya ya ce, "Nuna min abin da za a miki." Saboda shi dama Murtala ya san take-takenta, ‘yar iska ce, ba ta da aikin yi sai wasa da maza da taɓa su. Kuma gata ba ta sa rigar nono. Shi kansa wani lokaci in ya kalle ta burarsa miƙewa take, amma baya son ya nuna mata cewa yana sha'awarta saboda shi bai taɓa yin harka da mata ba. Sai ta ce masa, "Ka shigo mana, ka tsaya matsoracin banza." Tana magana tana girgiza ƙirji, nonon tana rawa kan nonon ta dama sun riga sun turo riga. Murtala na gani sai gindin shi ta fara miƙewa. Kun san sabon shiga da sabon shiga. Ita dama dai gashi ta ɗana wani yaro ɗazu, yanzu kuma ta ga mai babban bura dole za ta zo. Ya shigo ɗakin ya tsaya ya ce, "Menene?" Sai ta ce, "Nan bayan ƙofa ne za ka yi min wani abu." Sai ta dawo gefen ƙofa, yana shigowa ko sai ta tura ƙofa. Ta ce, "Ɗauka na za ka yi ka ɗaga ni, wani abu zan ɗauko a silin." Ya duba ya ga sama ya ce, "To ni ban ga wani abu da za ki ɗauko ba a silin ɗin nan. Kuma ta ya zan ɗauke ki?" Ta ce, "Ka ɗauke ni na ce maka." Sai kawai ta zo ta kama shi da kokawa za ta hau bayan shi. Kawai tana danna ma Murtala nono sai ya ji jikinsa gaba ɗaya ya yi la'asar. Burarsa ta miƙe. Sai ya tsaya. Sai ta hau bayansa sai ta ce, "Ka ɗaga ni sama in ɗauko abu na ce maka." Ya ce, "Me za ki ɗauko?" Ta ce, "Cikin silin ɗin akwai abin da zan ɗaga ne ya ɗauko." Murtala yana ƙoƙarin ɗaga ta jikinsa ya hau kyarma, burarsa ta miƙe. Sai ta sauko tana leƙawa sai ta ga burarsa ta turo riga, ta turo wando, kuma rigarsa irin 'yar gajeren rigar nan ne. Sai ta ce, "Murtala, me wannan?" Sai ya ce, "Ke ban san rashin kunya." Ya juya haka zai fita sai ta danna ƙofa ta turo masa ƙirjinsa ta ce, "Wallahi sai na gani. Dama Murtala kai ma ɗan iska ne ashe." Ya yi shiru ya kasa yin magana, ga burarsa a miƙe kuma yana kallon kan nonon ta, burar sai ƙara rawa take yi. Kawai Murtala bai san me yake faruwa ba, kawai sai ya ji Hassana ta kama burarsa. Tana kama burarsa ya kasa ƙwacewa. Dama kuma ita ta ƙware a kama buran maza. In dai mutum matashi ne yana wasa da ita, ɗaɗɗaya ne ba ta kama musu bura. Kawai ta riƙe buran. Murtala ya so ya ƙwace sai ya ji ta riƙe gangan. Sai ya ce, "Wallahi in baki sake ni ba ranki zai ɓaci, in baki sake ni ba ranki zai ɓaci." Ta ce, "Ba za a sake ka ɗin ba." Nan fa ta tufo ta nufo shi. Ta fara ƙoƙarin saka masa hannu cikin wando. Murtala yana so ya ƙwace amma ina, gaba ɗaya jikinsa ya ɗibi caji. Shi kansa ya san yana son ya ci wannan yarinya amma bai taɓa yi ba, kuma yana duba matsayinsa da nata. Ya ga cewa ba su dace ya neme ta da wannan al'amarin ba. Ai kuwa ta yi sa'a saboda raunin da ya samu na sha'awarsa da ta miƙe ta kada shi ƙasa. Kawai bai ta zaro buran daga cikin wando. Kun san dama almajirai irin wando ɗin nan mai roba suke sawa. Ta yi ƙoƙari ta fito da bura, ta riƙe bura a hannunta. Kafin ta yi wani abu kuwa sai ga mazidi ya fara bulbulowa daga burarsa. Ya kasa yin magana. Ai kuwa tana kwara riganta Murtala ya ga durin nan jajawur da shi. Ga ɗan tsakan nan kawai sai ta zauna a kan buransa. Tana zaunawa a kan buran ta fara gogawa a bakin durinta. Murtala ya ji jikinsa gaba ɗaya ya ɗauke kyarma. Ya rasa ya zai yi. Ai kawai sai ya ji ta lama buran cikin durinta. Nan fa yarinyar nan ta fara gwaso a kan Murtala. Ta fara gwaso a kan Murtala. Ta fara gwaso a kan Murtala. Can Murtala bai aune ba kawai sai ya ji maniyyi ya fito masa zurrrr ya kawo, ya riga ta kawowa. Yana kawowa ko ya cika mata duri. Tana watsa ruwa na fitowa, tana watsa ruwa na fitowa. Can ita ma ta kawo, tana kawowa ta kwanta a ƙirjinsa. Murtala yana so ya taɓa nono amma yana jin tsoro saboda yana duba matsayinsa Da kuma matsayinta, sannan bai san me zai faru ba. Duri dai kam yau ya riga ya cin farko. Sai ya ji wani kunyanta yake yana ƙoƙarin ya kawar da kai, baya so su haɗa ido shi da ita. Ta kuma sai ƙoƙari take yi su haɗa ido. Ta ce, "Murtala, ka kalle ni mana." Ya kasa kallon ta, ya shiru ya kawar da kansa, kuma ga buransa a cikin duri. Ita kuma tana zaune a kansa. Ta ce, "Murtala, da kai nake magana mana." Ya kasa yin magana, ya shiru. Jikinsa sai kyarma yake yi. Murtala ya ci duri. Ta tashi daga kansa. Sannan ta ce, In baka tashi mu yi magana ba, ba zan buɗe maka ƙofa ka fita ba." Ya tashi ya maida buran nasa cikin wando. Sannan ya tsaya yana kallon gefe ya ce, "Ina jin ki, Hajiya." Ta ce, "Ba Hajiya za ka ce min ba, suna na Hassana ai ka sani ko?" Ya ce, "To ina jin ki, Hassana." Ta ce, Kaga abin da ya faru tsakaninmu, ka iya bakinka. In na ji ka gaya ma wani, wallahi sai na maka sharri wurin Alhaji, an ci mutuncinka. Ka ji ko?" Ya ce mata, "To buɗe min ƙofa in wuce." Ta ce, Ka juyo in haɗa ido da kai, ina magana kana kawar da kai gefe." Ya ce, "Wallahi Hassana, ba zan iya haɗa ido da ke ba." Jikinsa duk na rawa. Kawai ta ƙara zuwa ta rungume shi, jikinsa na kyarma. Kawai ta ƙara sa hannunta cikin wandonsa ta kamo buran ta ce masa, "Wallahi in baka juyo min haɗa ido ba zan bari ka fita ba." Yana juyowa ta ce, "Murtala, ina so kullum ka riƙa ci na." Murtala jikinsa na rawa ya ce, "Eh, me kika ce?" Ta ce, "Ina so kullum ka zo ka riƙa cin duri na." Ya ce, "To na ji." Ya haɗiye yawu da ƙyar. Ya ce, "Na ji, zan zo." Ta ce, "Wallahi in baka zo ba ka san abin da zai faru in na haɗa ka da Alhaji na ce ka ci ne." Ya ce, "To zai zo." Ta buɗe masa ƙofar ya fita. Ta yi tsalle ta faɗa a kan katifa. Tana jin daɗi ta duba durinta ta ga yadda ya kace-kace da ruwa. Ta ji wani daɗi a ranta. Ta shiga banɗaki ta watsa ruwa ta fito tsirara tana tafiya, nonon nan suna rawa, ɗuwaiwukan nan suna bitir bitir bitir. Ta tsaya gaban madubi ta shafa durin nata ta ce, "Kai, wannan abin yana wahalar da ni." Kawai sai ta yi feshe jikinta da turare ta shafa mai, sannan ta sake ɗaukar wata doguwar riga ta zauna ta sa, sannan ta zauna ta kunna TV. Da dama ba ta sa wando, ba ta sa rigar nono. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Hassana Ce. Mu ji yadda Hassana ta take ta ɓaramɓarama ta ɓata